Akaramakallahu, mun iske kana jawabi, kana so ka dishe ainihin duhun zalunci na ta'assubanci da ake kawowa tsakaninmu don a raba kawunanmu. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Laisa minna man da'a ila asabiyatin, wa laisa minna man qatala ala asabiyatin, wa laisa minna man mata ala asabiyatin." Wanda duk yayi kira akan a zo a yi ƙabilanci ba yi tare da mu. Wanda ya yaƙi akan ƙabilanci ba yi tare da mu. Wanda ya mutu akan ƙabilanci ba yi tare da mu. Hikima irin ta malam. Wallahi lokacin da yake bayanin nan, alaƙar da ke tsakanin Fulani da Hausawa, da sisar da ake ƙoƙari a shigo mana, a yi mana farrik tasud, a yi mana divide and rule, a raba kawunanmu. Wallahi kawai abin da nake ansa a cikin ƙwaƙwalwata, wani saƙo malam yake shigarwa a Afirka gaba ɗaya, inda duk zamantakewa take tsakanin Fulani da Hausawa ko tsakanin makiyaya da manoma, cewa mu nisanci wannan ƙabilancin. An kawo shi ne don a raba kanmu, a ɓata zamantakewa ko alaƙar da ke tsakaninmu. Malam ya ba da misali tsakanin Bahaushe da Bayarabe, tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza, tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza. Bari in amfani da wannan damar in shigo da wani abu. Akaramakallahu, ina jin bai kai shekara ɗaya ba, masallacin Sarkin Musulmi Bello, Sultan Bello kenan. Sai aka yi wata dabara, ni ko ta ma wace hanya aka bullo da abun, ni duk ta inda aka bullo da abun na karɓi abun tsakanina da Allah. Sai aka zo aka yi wani irin aiki, aka yi wani gyara a Sultan Bello, sashin wajen ɓangaren kama ruwa. Aka yi modernizing nashi, aka mai da shi na zamani ingantacci. Har wani tsari aka yi, aka ware wani guri da ake kira VIP, inda in wasu manyan mutane suka zo, za a iya kai su wannan gurin. Aka ware wani guri don wankan gawa, kuma aka kawo wasu mashina daga ƙasar waje aka ajiye a gurin wankan gawan. Bisa misali, ana ma gawar wanka a nan, ruwan da ake wankan yana shiga ƙasa daga wannan teburin na musamman ne aka kawo shi. Bayan an yi wannan, akaramakallahu, sannan aka kawo wasu mashina, wato wasu injina, abin nan freezer, wanda in an ma gawar wanka za a iya saƙa ta a ciki a aji. Kamar yadda zan jawo wannan abun, to za a iya jawo wannan durowar a tura gawar a ciki a aje ta, sai ƙarfe kaza mutanen wannan gawar suke so limami kaza ya yi masu sallah, domin kila suna da 'yan uwa daga Lagos ko daga Kano ko daga guri mai nisa, ana so su halarci wannan jana'izar, sai a aje ainihin gawar cikin wannan firiza ba tare da ta yi rauni ba ko ta samu matsala. Akaramakallahu, bayan an gyara wannan, wanda ya wannan aikin na san ko wane ne. To amma magana ta gaskiya, wanda ya turo aka yi wannan aikin kai tsaye shugaban ƙasa ne na wannan lokacin, Bola Ahmad Tinubu, shi ya turo aka yi. Ita ce magana ta gaskiya ta adalci. Ina fata mun fahimci wannan. To dan yana Bayarabe ɗan kudu, dan ba ƙabilan mu bace, mu ce mu ba za mu yaba ma wannan aikin alkhairin ba, mun yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sana'a lakum al-ma'ruf fakafi'uhu." Wanda duk ya maku wani abun kirki, abun alkhairi, ku saka mashi. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, In ba ku samu abin da za ku saka mashi ba, to ku yi mashi addu'a. To a nan na shigo da wannan ne, malam yana ƙoƙari ya yaye mana duhun ƙabilanci a cikin zukatanmu. Kowane ne ya zo ya yi aiki na alkhairi, to mu yaba mashi, ko ƙabilanmu ne ko ba ƙabilanmu ba ne. To ballantana ni a tawa fahimtar, in aka ebo wasu kuɗi yau aka zo, bari in misali da wani abu da nike fata ya faru, sai mai girma shugaban ƙasa sai ya aiko a faɗaɗa masallacin 'yan taya. Ma ce ba ma so? Kuɗin ƙasa ne aka ebo aka zo aka yi mana aiki da shi, ba daga cikin ajihun shi ya ɗauko ba. Kuma wannan abin bai saɓa wa ƙa'ida ba. Kuma in mutum ya wannan, wajibi ne mu yaba kuma mu mai addu'a kuma mu nuna goyon baya akan wannan aikin. Akan wannan ni dai ina mai addu'a akan wannan aikin alkhairin da aka zo aka yi, domin kamar yadda malam yanzu ba da daɗewa ba ya faɗi, iyayen nan namu fitattu guda biyu akan jagorancin ayyukan nan na Hasken Sunna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama. Wannan Sultan Bello ita ce makarantar sunna ta farko bayan wucewar Shehu Usman Dan Fodiyo a arewacin ƙasar nan ko a ƙasar nan ko a Afirka, ita ce ta haskaka duk hasken da muke a kai a yau. Saboda haka muna masu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. Ku kuma ‘yan uwanmu Fulani, kamar yadda malam ya isar da wannan saƙo, ku shigar da wannan saƙonni lungu da kowane lungu da kowane ƙauye da kowane birni. Malam wani lokaci yakan faɗi wata magana sai ya ce, "To naka ɗin bai yi ba." Ma'ana, mu Allah ya ba mutanenmu wasu lokuta da ya ara masu dama, ya ara masu lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kai amfani da damar da kake da ita kafin rashin damar ya zo." Sai mutum Allah ya ba shi dama wanda zai taimaka ma al'umma, ya taimaka ma jama'a, ƙarshe ya ƙi, sai mulkin ya ƙwace mashi ya zo ya ta da na sani. Kuma in an zo ana ribubin hayaniyoyi, ya shigar da manufarsa cikin wannan hayaniya da bore don ya cimma wata nasararsa ko wani abu da yake so ya achieving. To kamata ya yi duk lokacin da ɗayanmu ya samu wata dama, to ya yi amfani da damar da yake da ita. In yau yana da damar, to wata rana rashin damar fa zai zo. Saboda haka, akramakallahu, ina yawo ne cikin jawaban da kai,